Daɗe, masu kallon mu da sauraro za su so su ji sunanki da kuma matsayi.
Ok, assalamu alaikum. Sunana Kaltuma Bako.
Na'am.
Ni sista ce ta wanda aka naɗa yau, Abdulkadir.
Na'am.
Wanda ya sista ce kuma ni uwar shi ce.
Na'am.
Shi ne ɗanmu na fari daga wajen.
Alhamdulillah. To ranki daɗe, za mu so mu ji wani irin farin ciki kike ji a halin yanzu da Allah ya sa mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi ya dawo da wannan sarauta gida.
Eh, ƙwarai. Wannan akwai farin ciki, akwai kuma alhini na rashi da muka yi. Amma kuma alhamdulillah, tunda mun samu wanda zai gaje shi. Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri. Kuma Abdulkadir kowa ya riga ya sani yaro ne na ƙwarai.
Na'am.
Magidanci ne, yana da yaran shi da matar shi, yana zaman lafiya da matar shi da yaran shi. Kuma yana da ilimin boko, yana da na addini, kuma yana zaman lafiya da kowa.
Na'am.
Kuma na tabbatar maka cewa insha Allah zai riƙe wannan girma da aka bashi kamar yadda baban shi ya riƙa.
Na'am.
Yauwa, saboda haka da aka bashi ba za a taɓa yin da na sani ba.
Kina ganin duk irin gudunmawar da mai girma marigayi Durbin Kano ya ba wa masarautar Kano wajen gudanar da yan bukukuwan sallah. Duk hawan sallah yawanci zaki ga mai girma marigayi Durbin Kano shi ke zuwa na ɗaya a wajen shiga ta ado da cinye gasar hawa.
Kwarai da gaske, haka ne.
To ya kuke ganin shi wannan ɗa naku zai riƙi wannan al'amari?
Insha Allah zai riƙe, insha Allah.
Na'am.
Duk wannan adon da ake wa dawakan shi dama ya fita daban, daga ƙasashen waje ke kawo kayan.
Na'am.
To kuma da gangan ma dama daga garin mu ake kawowa daga Maiduguri.
Na'am.
Saboda haka insha Allah yanda baban shi ya tsara haka shi ma zai yi.
To.
Sai dai muna mishi fatan alheri, kuma Allah ya buɗa mishi yanda zai iya riƙe wannan abin nan daraja da aka bashi, girma da aka bashi.
Na'am. To me fatan ki da shi kansa mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu?
A wannan sarkinmu ne ai sosai.
Na'am.
Kuma bai sani ba, yau zai sani cewa mu ne abin nan shi sosai, mun goya mishi baya, sarkinmu ne.
Na'am.
Sarki ne wanda ya very intelligent, ga Islam, ga boko, ga sanin ya kamata, ga kuma bayi da abin nan, bayi da tsoro, ga faɗin gaskiya.
Na'am.
To saboda haka ina mishi jinjina. Allah ya bashi tsawon rai mai amfani, Allah kuma ya kare shi, Allah Ubangiji ya sa ya kai har ƙarshe ya zama mana sarkin Kano. Insha Allah.
Menene saƙonki da ɗimbin al'ummar da suka halarci bikin wannan naɗin sarauta?
Kai, ina musu barka da abin nan, dan saboda gaskiya zuwa gidan sarki ba ƙaramin aiki ba ne ma na farko. Dan sai ka je da sassafe an yi komai da komai. To muna musu barka da wannan abin da suka yi, muna musu godiya.
Na'am.
Muna musu godiya, muna musu jinjina.
Na'am.
Allah Ubangiji ya saka kowa, kuma ita mahaifiyar shi ma Allah ya bata tsawon rai mai amfani yadda za ta ga tsufan Abdulkadir. Shi ma kuma Allah ya nuna mishi tsufan 'ya'yan shi, ya ga jikoki da tattaɓa kunnuwa.
To me jan hankalin da zaki mai game ga ita wannan sarauta da aka bashi?
Eh, to sai na tabbata dama za a yi putting ɗin shi through, za a nuna mishi yanda yaya sarauta take, ko ba manya sun riga sun nuna mishi abubuwan da ya kamata ya yi da sauran, kuma ya riƙe da gaskiya tsakanin shi da Allah, ya riƙe wannan. Allah kuma zai riƙe.
To masha Allah.
Allah kuma ya mayar da duk wanda ya zo, Allah ya mayar da shi gida lafiya. Yauwa, kuma wannan taro da aka yi da ciyarwa da aka yi, Allah Ubangiji ya kai ladan wa baban shi.
Amin da
Allah ya bashi aljanna firdaus.
Amin.
Eh, kuma an yi mishi kyakkyawan abin nan, kowa ya dirfi marigayi, ba wanda bai yabe shi ba. Mutum ne mai sauƙin kai, mutum ne mai son mutane, mai ɗaukar nauyin 'yan uwa da wanda ma bai sani ba, kuma komai ƙanƙantan ka zai baka daraja. Yawwa, ni ɗin nan ina da makaranta Ladybird School, lokacin da muka kira shi ya zo yau shekara 28, wallahi cikin manya shine ya fara zuwa wajen. Hoton shi yana na a ofis ɗina. Ka gani? To irin wannan Allah ya sa Abdulkadir ya koyi irin shi, saboda baban shi kaman bature yake.
Wajen riƙe lokaci.
Haba, haba, ba a ma magana.
Na'am.
Gashi na yana girmama kowa, ya sa kowa yana wasa da gabar kwanci, ga zaman lafiya da mutane, ga kuma ya ɗauki nauyin 'yan uwan shi.
To Masha Allah.
Kowa ya sani. Eh, Allah Ubangiji ya zama mishi alkhairi.
Amin.
Allah ya bashi aljanna firdaus.